بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Alhamis, 13 ga watan Rabi'ul Akhir, hijira na da shekara 1443, wanda ya daidai da 18 ga watan Nuwambar, miladiya shekara ta 2021. Hadisin mu na yau, عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أطفئوا المصابيح إذا رقدتم، وغلقوا الأبواب، وأوكوا الأسقية، وخمروا الطعام والشراب. رواه البخاري ومسلم. Hadisin mu na yau an karɓo shi daga babban sahabi Jabir bin Abdullah, yarda Allah ya tabbata a gare shi da shi da sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya. Wannan babban sahabi Jabir bin Abdullah shine rawaito, yace manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce: "Atfi'ul masabiha idza raqadtum", yayin da za ku yi bacci ku kashe ainihin fitillu, wa ghalliqul abwaba, haka nan kuma ku kulle ainihin kofofi, wa awkul asqiya, haka nan kuma akushi da kwanoni ainihin a rurrufe su ko a juya su, wa khammiru at-ta'ama wash-sharab, haka nan kuma duk wani abinci da wani abin sha a rihe. Ma'anar hadisin kenan a taƙaice. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Kenan wa cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana koya mana ainihin sunnoni ko kuma ladubba ainihin yayin da mutum zai yin bacci. Na farko shine ainihin mutum ya kashe ainihin duk wata fitila ko wata wuta da aka hasa, mutum ya kashe ta, kamar yadda muka gani a hadisin jiya, babban sahabi Abu Musa al-Ash'ari ya ba da labarin cewa wata rana a cikin dare ainihin wani gida ya ƙone sakamakon wuta da aka bari ainihin kunne. Da safiya ta yi, manzo Allah sallallahu alaihi da ya samu labari ke ce masa sahabbai: "Wannan wuta da kuke ganin makiya take a gare ku, don haka idan za ku yi bacci ku kashe ta daga kanku." Haka nan kuma daga cikin ladubban kwanciya shine ainihin mutum ya kulle kofofi, tun daga ainihin ƙofar gida har zuwa ainihin ƙofar ɗaki mutum ya kulle. Haka nan kuma yayin kullewa mutum ya ambaci sunan Allah, ya ce bismillah. Haka nan kuma duk wasu kwanoni da wasu akushi da wasu bokiti da wasu abubuwa da ake amfani da su na kwanoni da sauransu, duka a ainihin a rufe su, idan suna da marafai a rufe, ko kuma a jirkita su ainihin su juya ta yadda ainihin dai bakunan nasu bai kallon sama. Haka nan kuma wani abinci da wani abin sha da ke da kwai, duka a yi ƙoƙarin tabbatar da cewa an rufe su. Wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Allah ya samu daga cikin bayin shi nagari wanda suke sauraron magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Inda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa daga gare mu. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Marigaya daga cikin musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu da muka yi saura, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya ɗauke mu muna masu imani, kada Allah ya ɗauke mu da haƙƙin wani akan wuyayenmu. Musulmi da ke cikin wahalhalu kala-kala, da ke cikin bashi da matsi da talauci da bacin rai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roko ya biya mana dukkanin bukatunmu duniya da lahira a cikin sauƙi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Iri haku izo kayna misali,